Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan na duniya, gangaren kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya magantu game da halin da ake ciki game da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, wanda ta kai ga zuwa yanzu Najeriya da ECOWAS sun bawa sojojin Nijar wa'adin kwanaki su gaggauta miƙa mulki ga tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda aka ƙwaci mulki a hannunsa. Idan ba haka ba a shirye suke da su yaƙi Nijar. Shehin malamin ya tabbatarwa da al'umma cewa ba sa goyon bayan wannan abin da ake shirin yi na yaƙi da Nijar. Shehin malamin ya yi wannan magana ne ta bakin ɗaya daga cikin mai magana da yawunsa, wato bijimin malamin addinin musulunci kuma shugaban Rabiɗatul Alamul Islamiyya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta haɗin kan malaman addinin musulunci ta duniya, wanda yake take reshe a Najeriya kuma babbar cibiyarta tana ƙasar Saudiya, wato Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayanin da Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi da a madadin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyar haɗin kai na addinin musulunci ta duniya wadda kake jagorantar reshen a wannan ƙasa tamu Najeriya, bisa abubuwan da suke faruwa a Nijar, wani kira za a yi gwamnati da 'yan uwa musulmai gaba ɗaya?
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. Farko muna wa jama'a fatan alheri da fatan murnar wannan shekara da muka shiga ciki. Allah sa mu shekara lafiya. Game da cece kuce da ake magana kan maganar Nijar, Najeriya, saboda juyi da aka samu a ƙasar ta Nijar. To, alhamdulillah, da farko dai kowa ya riga ya san matsayin Najeriya da Nijar ƙasa ce guda ɗaya. Wanda ya samu Nijar ya tafi Najeriya, wanda ya taɓa Najeriya ya tafi Nijar, ya taɓa Nijar. To a gaskiya mu muna ba ma goyon bayan harka ta ƙarfi ta soja don a kawo wani matsayi a Nijar. Amma muna neman duk abun da za a yi don ya zama sulhu, don ya a yi sulhu a daidaita, shi ne fi alheri. Amma maganar ƙarfin soja da abun ba ta ma taso ba, saboda duk abin da ya shafe shi ya shafe mu. In abin zai faru mu a nan kuma ana faɗa ne kamar arewacin Najeriya ce take faɗa da 'yan uwanta. To hakika muna kira da gwamnati da wanda abin ya shafa, kwata-kwata maganar soja ma bata taso ba, kuma ba zai yi ba insha Allah. Kuma al'amarin da ya ta dubawa shi harkar Nijar harkar su ce, ƙasar su ce, abin da ya same su can tsakanin su, iyaka inda akwai wani abun da za a ba su, a tambaye su a ji me ya dame su, a taimake su, su tsara kayansu da kansu. Maganar Najeriya ma ta yi shugabanci a ɗora wa Nijar wani kota ko yaƙi takunkumi kwata-kwata bata taso ba. Don duk abun da aka ɗora wa Nijar, 'yan Najeriya aka ɗora wa. Wanda in ka dubi da irin banda alaƙa ta cikin ƙasa gaba ɗaya, in ka dubi alaƙar maƙwabtanmu Sokoto, Katsina, Daura da Jigawa, duk abu ɗaya ne. Saboda haka mu dai muna kira da kakkausar murya wanda abin ya shafa cewa lallai lallai a samu dai wata hanya ta maslaha, amma ba abun yaƙi ba. Kuma muna kira hatta takunkumi da aka saka, muna kira ga shugaban ECOWAS ya duba alaƙar take tsakanin Najeriya da can, ya duba 'yan uwantaka Najeriya, Nijar kamar ƙarƙashinsa take, ƙasarsa ce shi ma. Lallai duk abun da zai shafe su ya shafe mu, hatta takunkumin nan.
Su yi ƙoƙari dai duk abin da za a yi shi cikin maslaha. Su ma can su duba abin da zai maslahan jama'a su, kar su jawo abin da jama'a su za su shiga bala'i. Lallai mu muna kira da duk wanda abun ya shafa cewa ba mu goyon bayan maganar ƙarfin soja ko kaɗan, ba ta ma taso ba. Kuma muna ma kira da gwamnatocin gaba ɗaya, musamman gwamnatin Nijar, maganar janye ambasadan Nijar a Najeriya shi ma bai taso ba. Kuma duk wani takunkumi da za su ɗora wa ƙasar su bala'i ba mu goyon bayan shi. Insha Allah. Wannan shine matsayin mu a cewa ba mu goyon bayan maganar yaƙi da Nijar kwata-kwata, kamar maganar yaƙi da Najeriya. Yaƙi da Nijar kamar yaƙi da Najeriya. Har mu yaƙi ƴan uwanmu ne ba zai yi ba. Amma gwamnati duk hanyar su can 'yan Nijar su duba abin da zai maslaha wa jama'a su. Mu ma nan shugaba ya duba maslaha da zai gyara jama'a su. Mu yanzu mu ji da takanmu wannan wahalar da ƙasar mu take ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana maslaha, ya kawo mana gyara. Wannan wahaloli da muke ciki Allah ya kawo mana mafita. Wannan ne ya kamata shugabanninmu su mai da hankali a kai. Su mai da hankali da Najeriya, halin da muke ciki. Mu yi ta kanmu tukuna. Insecurity, gwamnati ta samu rashin insecurity da talauci da wahala, da kuma gashi zamani yadda Allah ya ƙara kawo mu. Kamar yadda muka faɗa karatu mu jiya cewa shi Allah nan shi ne farko, shi ne ƙarshe. Halin da muke ciki yanzu wani hali ne na rayuwa kuma haka Allah ya yi. Shugabannin nan na yanzu Allah ya yi za su zama shugabanni zamanin da ake cikin wahala. Saboda haka duk wani tunanin su koma ga Allah. Allah ne zai gyara su ya gyara mu. Sannan duk abin da muke muka mu roƙi Allah, ba komai a hannun shugabanni, a hannun Allah yake. Mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi, sai Allah ya amfani da su ne a zamani a yanzu sauƙin ya zo. Haka duk wannan a koma ga Allah. Allah ya kiyaye mu wannan masifa. Amma maganar shiga Najeriya da Nijar ma a ce akwai wani abu don bukatan waɗansu, wannan babbar hasara ne. Wannan abun da kwata-kwata Najeriya za mu yi condemning ne. Shugaban Najeriya ya kamata ya tsaya wa Nijar ne. That is the part of his country. Kamar ita ma.
Jawabin Maulana Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shugaban Rabiɗatul Alamul Islamiyya ta duniya da take da reshe a Najeriya gaba ɗaya kenan, wanda ya magana akan halin da ake ciki game da yaƙin da Bola Ahmed Tinubu yake shirin yi da Nijar tare da 'yan uwansa ƙungiyoyin haɗin kan ƙasashen Afirka wato ECOWAS, wanda suke shirin yaƙan Nijar akan juyin mulkin da sojoji suka yi da Nijar. An ji yacca Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya tabbatar da cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da almajiransa da zawiyarsa da ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya ba sa goyon bayan a fito a ce za a yi wannan yaƙi da Nijar. Wannan yaƙi da ake shirin za a yi na kaso ne, saboda haka gaba ɗaya ba a goyon bayansa. Gwamnatin Najeriya da ECOWAS, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yana magana akan lallai a canja tunani, kada a yi wannan yaƙi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya ƙasashenmu, ƙasashen musulmi gaba ɗaya da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo mana arziki mai yawa da albarka a ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.